Kar ka zama maha'inci a lokacin da kake son ɗalibanka su zamanto masu amana. Kar ka zamanto fajiri, malalaci a lokacin da kake so ɗalibanka su zamanto mutanen kirki. Ɗabi'un da duk kasan sun ci karo da abin da kake karantarwa a cikin aji, to ka kiyayi waɗannan ɗabi'un a aikace, saboda ka sani ɗalibanka suna kallonka. Ɗalibanka suna kallonka. Daga cikin abin da ake so ka karantar da 'ya'yan musulmai, wanda shi nake nufi akan zancen ilimi, ba ka koyar da su rubutu da magana kawai ba. A har yana daga cikin ilimi ka yi ƙoƙari su zamanto mutanen kirki, ka koya musu gaskiya, ka koya musu amana, ka koya musu adalci, ka koya musu kamun kai. Don haka kar a same ka kai a matsayinka na malamin makaranta irin waɗannan ɗabi'un da ake fama da su na taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yan musulmi yau, ya zamo kai kana daga cikin masu waɗannan ɗabi'un. Yau ka dubi irin yadda makarantun nanmu na boko suka zamo mai dandalin mahaɗa na 'yan mata da samari don lalata. To in ya zamo misali ɗalibi a makaranta, misali ko ɗaliba zan ce a makaranta, tana aji tana karatu, amma shi a ce tana da samari a makaranta. Daga cikin samarin nata kuma shi a ce akwai wani daga cikin malamansu. A ce wai malamin makaranta mushe, malami mai karantarwa a cikin aji, amma a cikin makarantar shi yana da budurwa. Me kake so sauran su yi? Ya aka ce malami yana da budurwa a cikin ajinsa, a cikin makarantar da yake karantarwa, yana bibiyar waɗansu 'yan mata, yana bibiyan 'ya'yan mutane, shi kansa a matsayinsa na mai karantarwa, a matsayinsa na mai tarbiyyantarwa, su ɗaliban me za su zama? Aka ce idza kana rabbul baiti bid-duffi dariban fama shimatu ahlul baiti kulluhum illa ar-ruqus. Idan uba a cikin gida ya ɗauko kalangu yana kaɗawa, ba abin da sauran mutanen gida za su yi shi rawa. Kuma kayi kaɗan ka ce rawa ba ta da kyau, rawa ba ta da kyau, baba ya kaɗa kalangu, to yaya za a yi malam na yi ku ce abin ba ya da kyau? Ashe dole ne yana daga cikin abin da zai sa malam ka tattara duk wannan khairiyya da musulunci ya baka, cewar kai ne anfa'un nas, to ka zamanto qudwa, abin kwaikwayo na kirki na gari ga ɗalibanka waɗanda kake ilmantarwa. Saƙo na biyu zuwa ga uwaye, uwaye maza da mata. Ku sani dukiyar da kuke ciyarwa na ku biya ma 'ya'yanku kuɗin makarantu, ku saya musu duk ababen da suke buƙata, mustalzamat na makaranta, kayan karatu, mun san irin wahalan da uwaye suke sha. Akwai waɗanda a daidai wannan lokacin Allah kaɗai ya san irin kuncin da suke shiga, na ta wace hanya za su bi su biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta, wace hanya za su bi saboda su saya wa 'ya'yansu littattafai na karatu. Wallahi wani baya da shi, amma zai takura, abincin da ya kamata ya ciyar da gida shi zai ɗauka duka yayi waɗannan bukatun da su. Wani baya da shi, shi ya je ya kaskanta, ko ya ci bashi, ko ya je yaro ya yi roƙo a inda ko a bashi ko a walakantar da shi. A lokacin da 'ya'ya duk ba su san da haka ba, ba su san da uwaye na cikin wannan jidalin ba. To amma albishirinku, duk abin da kuke ciyarwa, duk abin da kuke kashewa don dai ku ga cewar 'ya'yanku sun samu ilimi, 'ya'yanku sun samu tarbiyya, wallahi sadaka ce a cikin mizaninku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dala wanda ka kashe saboda hanyar Allah, da dala wanda ka kashe don ka 'yanta wani bawa, da dalan da ka yi sadaka da ita ga wani miskini talaka mabukaci, she ce da dalar da ka ciyar akan iyalinka. In an ce iyali, har da 'ya'yanka. Kuɗin da kake kashewa ka biya kuɗin makaranta, ka sayi littattafai da duk abin da ake buƙata ka nemo ka bayar. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, mafi girma daga cikin duk wannan ciyarwan shine dalar da ka ciyar akan iyalinka. Duk tafi lada a wajen Allah. Na biyu, yana daga cikin ba wani abu wanda yake na kyautatawa a hanyar alkhairi wanda uwaye za su tsayu da shi wajen tarbiyyar 'ya'yansu, face Allah ya sanya musu wannan wahalar a cikin mizani na kyawawan ayyukansu ranar tashin alƙiyama. Domin ɗa yana daga cikin aikin uba, ma'ana uba ke aiki sannan a samu ɗa.
Shi yasa Allah yake cewa a Qur'ani, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Don haka duk hanyar da zaka bi da wahalar da zaka sha na kaga cewar ɗanka dai ya samu tarbiyya, ya samu ilimi, to duk da ya zama mutumin kirki, in karatu ne irin na islamiyya misali, to wallahi babu wata sujjada da ɗanka zai yi, ko wani harafi da zai karanta, ko wani tasbihi da zai yi, kai ko wani aiki kyaukyawa da zai tsayu da shi, face ku uwaye kuna da kaso na lada wato daga cikin abin da wannan naku ya aikata. Shi yasa kun ga yanzu da can farko muna da matsala, saboda da aka kafa mana tsari na karatun boko misali, shi aka sa 'ya'yanmu su je makarantar boko da safe kuma su koma makarantar boko da marece. Wannan ya sa shekarun baya da suka wuce sama da shekara 30 ko in ce 40, muka rasa da ƙarfin hali ne musulmi suke ƙoƙari suna cusa wa 'ya'yansu tarbiyya na musulunci da kuma ilimi na addini, don ba a ba da wannan daman ba. Amma a yanzu alhamdulillah an samu canji ta hanyar da makarantun gwamnati da masu zaman kansu mafiya yawanci karatun safe suke yi, da yamma ba a komawa makarantar boko. Kun ga nan wata dama ce, wata dama ce na ka raba ma ɗanka hannu biyu, ma'ana lokacin da zai je ya yi karatun duniya, karatun neman tuwo, karatun sana'a, da kuma lokacin da za ka jajirce kuma ka kai shi makaratu na ƙur'ani, makarantu na addini, kuma don ya kyautata lahiransa. Domin in aka je lahira gaban Allah gobe kiyama, inda kai da shi za ku yi husuma shine wannan karatun.